Kuma ba tare da goyon bayan Sagiru shikenan. To mu kuma muka ce Sagiru i faɗa mutanensa su ci gaba da zama a ANPP saboda dan su ringa kawo report. Don haka duk makirce-makircen da ake, makiran ma waɗanda suka fi kowa iya makirci na siyasa irin su Ganduje, yanzu Allah ya karya su a jihar Kano. Don haka wai mutane suna nan suna wani ihunka banza ihunka wofi, wai wane ne ya ci amana? Ya ci amana, amanan ku ici. Mai gidanku shine muci amana a tarihin siyasar Kano. Ya ci amanar Baba Musa Gwadabe, ya ci amanar Sanata Rabin Hamisu Musa, ya ci amanar Abubakar Rimi. Akwai muciyin amana a siyasa irin Rabiu Musa Kwankwaso? Akwai mara mutunci mara adalci a siyasa irin Rabiu Musa Kwankwaso? Shekarunsa sun zama shekarun watan ya sunan nan mikiya. Kullum burinsa ibige wannan, ibige wannan, ibige wannan, ya zo shi ya raye kansa da 'ya'yansa. Ba wanda isa ne duk magana da yake ta propaganda, ina ɗiban 'ya'yan talaka ina kaiwa makaranta, duk zancen banza ne. Fasantar nawa ike ci? In banda ina cin fasantar ba zai yadda kai 'ya'yan mutane makaranta ba. Amma har yanzu gafalallu waɗanda suka ce ba sa ji ba sa gani, Rabi'u Musa Kwankwaso kawai. Ai irin waɗannan asararru ne a siyasa.
Amma kamar
Bai zai biyo baya ba, abin da ya shuka shi zai girba. Saboda ina ganin shi mara kunya ne. Wasu mutane sun ɗaure masa gindi saboda ka san ba ɗan siyasa ba ne yaron. Hatta waɗanda suka ɗaure masa gindin ba 'yan siyasa ba ne, amma suna ganin kamar karansu ya kai tsaiko. Kaga tun da ita wa majalisa, dole majalisa ta bi kadi. Don haka ba magana Barau ce ba. Barau Jibrin yau in ka taɓa shi, kowaye kai, ba za mu bakka ba. Wallahi duk abin da ka sani za mu ɗauki mataki a kanka, mataki na shari'a. Ba za mu yadda ka zo ka ɓata wa gwamnanmu na gobe, ka ɓata masa rekod ba, ko kai mai shari. Ina faɗa wa 'yan siyasa, 'yan siyasar jihar Kano da kuma 'yan siyasa arewa, wannan duk ya taɓa Barau, ina gaya masa wallahi ya ɗauko ruwan dahuwar kansa. Shi yasa duk magana banza, magana wofi da da ake wa Barau, ba wannan isa yanzu iwa Barau mu ƙyale shi. Kowane ne a jihar Kano, komai girman ka a jihar Kano, ka taɓa Barau za mu taɓa ka.
Siyasa fa ake kwamanda, kuma a ce kun zama lalle sarakan kamu.
A ba dama haka ne. So kake mu ɗau takwabi mu je mu ce za mu yi faɗa da mutum?
Eh, wai kau da kai.
Babu maganar kau da kai.
Masoyi wata ran wata gida.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an faɗi magana a kanka, idan kai shiru ka yadda, idan baka shiru ba sai ka ɗau mataki, ko ka ce a'a, ko ka ɗau matakin da ya dace. Haka ma'aiki ya ce. Da haka mu kuma ba za mu zama waɗanda ba ma bin dokar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma habbarau dokar addinin musulunci da dokar ƙasa muke bi. Dan haka duk mutumin da ya taɓa Barau, za mu je mu kai ƙararsa, za mu yi maganinsa. Ba wannan ya isa duk adawa, saboda an ga nasara ta zo a gare mu a jihar Kano. Don haka duk makirce-makircen da ake, makiran mu waɗanda suka fi kowa iya makirci na siyasa irin su Ganduje, yanzu Allah ya karya su a jihar Kano. Mutane sun fahimci su Ganduje annoba ne a siyasa, su Ganduje sharri ne a siyasa, su Ganduje bala'i ne a cikin siyasa. Duk wanda irinsa Sagiru ya yi asara a siyasa. Na rantse maka da Allah, fitar su Ƙofa, fitar su Kawu da sauransu bata tayarwa da jagoran Kwankwasiya hankali da duk wani ɗan Kwankwasiya ba irin fitar Sagiru. Na rantse maka da Allah.
Me yasa ka ce haka kai da baka ta?
Saboda ya gigice a duk waɗanda suka fita. Kaji an kira exco ɗinsu na local government gaba ɗaya su zo jiya, sai da ikira exco ɗin municipal gaba ɗaya.
Ba su suka je ba, kiransa aka yi.
Wallahi kiransu yayi, ba su suka je da kansu ba, neman su yayi. Ya zo ya ce duk wanda yake tare da goyon bayan Sagiru ya nuna kansa, wanda kuma ba tare da goyon bayan Sagiru shikenan. To mu kuma muka ce Sagiru i faɗa mutanensa su ci gaba da zama a ANPP saboda dan su ringa kawo report, saboda ba dan wani abu ba. Sagiru dole Kwankwaso hankalinsa ita shi a siyasa. Makafin 'yan siyasa, makafin 'yan Kwankwasiya suna cewa wai an wa Sagiru halacci. Sagiru iwa watan Kwankwaso halacci da farko. Duk lokacin da Kwankwaso zai je Legas, Sagiru ne yake ɗaukar nauyinsa. Idan wasu zai tura, Sagiri ne yake ɗaukar nauyinsa. A wannan zaɓen Sagiri bai san Kwankwaso, bai san yadda aka yi ba. Sagiri je iyo haye helicopter ya ba Kwankwaso ike yawo. Amma ban da rashin kunya, wai sai ka ji an ce wai an wa Sagiri halacci. Waɗanda suke faɗa, idan babansu ne ike ba da mulki, idan mun zo zaɓe 2017, su ce mutane kar su zaɓi Sagiri in babansu ne yake. Har da wani cewa ya ci amanarsu da yake Dabararru ne a siyasa, gafalallu a siyasa, marasa mutunci, wanda ba 'ya'yan tsatsan arziki ba ne a siyasa, suka zo suna faɗan wannan magana banza, magana wofi.
A hannunsa ke ba dole ya ba sa wannan ɗawainiyar ba.
Ha, wallahi kai ka taba ganin Kwankwaso? Ai wallahi tallahi ko wannan ya haife shi ba zai ba shi amanar kuɗi ba Kwankwaso a siyasa. Kwankwason tab ijan.
To amma ya aka yake ɗiban kayan sa yake yi, tunda an ce shi yake kula masa da wasu harkokinsa na kasuwanci?
To dan yana kula da ai nasibi gare shi, shi yasa ya yarda cewa ya yi asara ba karama ba, saboda ina da nasibin kasuwanci, babansa ɗan gora ne, ɗan kuɗi ne, jikan kuɗi. Don haka wai mutane suna nan suna wani ihunka banza, ihunka wofi, wai wane ne ya ci amana? Ya ci amana, amanan ku ici. Mai gidanku shine muci amana a tarihin siyasar Kano. Ya ci amanar Baba Musa Gwadabe, ya ci amanar Sanata Rabiu Hamisu Musa, ya ci amanar Abubakar Rimi. Akwai muciyin amana a siyasa irin Rabiu Musa Kwankwaso? Akwai mara mutunci, mara adalci a siyasa irin Rabiu Musa Kwankwaso? Shekarunsa sun zama shekarun watan ya sunan nan mikiya. Kullum burinsa ibige wannan, ibige wannan, ibige wannan, ya zo shi ya raye kansa da 'ya'yansa. Ba wannan isa ne duk magana da yake ta propaganda, ina ɗiban 'ya'yan talaka ina kaiwa makaranta, duk zancen banza ne. Fasantar nawa ike ci? In banda ina cin fasantar ba zai yadda kai 'ya'yan mutane makaranta ba. Amma har yanzu gafalallu waɗanda suka ce ba sa ji ba sa gani, Rabi'u Musa Kwankwaso kawai, ai irin waɗannan asararru ne a siyasa.